Ɗaya daga cikin waɗanda suka fidda tsiraicin wannan yarinyar, ga suna Maryam Hiyana.
Faka faka dai na ji mutane da yawa suna cewa wai wuri ya sha ya da kuka magangar coci. Saboda an ɗau wannan dan ƙareren gida an bani guri ya da ku.
Tsohon rikicin Maryam Hiyana na neman sake dawowa. "Ni ba karuwa ba ce don na sayi gida," cewar Khadija Bakin Kiss. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine tun bayan hirar da Mansura Isa ta gudanar da Freedom Radio ake ta cece kuce akan wannan lamari. To sai dai kuma a halin yanzu TikTok ta ɗauka, domin ko ina ka wulga za ka ji ana magana Maryam Hiyana, Maryam Hiyana. To lallai wannan abu da Freedom Radio suka aikata kwata-kwata bai dace ba. Babban daɗin labarin shine duk wanda zai zo ya ce zai yi magana akan Maryam Hiyana, to za ka ji yana sukar Freedom Radio, domin kowa ya sani cewa duk abun da ya wuce ya wuce. Sannan kuma ko me kai, in ka nemi gafaran Allah zai yafe ma. Kuma wannan baiwa Allah Maryam Hiyana ta yi aure, tana ɗakin mijinta, amma yanzu abun da ta aikata shine ke ta dawo mata, 'yan baƙin ciki na neman tona mata asiri. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon dai, sai ku gane wa idon ku yadda abubuwan suka ƙarin caɓe. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ina so duk wanda ya karo da wannan bidiyon nawa ya rubuta min "Allah ya tsine wa Freedom Radio Kano", sannan kuma ya share wannan bidiyon saboda ko ina da ko ina wannan bidiyon ya yawo. Dalilin yasa nake tsine wa Freedom Radio Kano, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda fitina tana kwance yayin yunkurin tada ita, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine masa albarka. Kun san dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya. Wannan magana daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina zaune sai na karo da wani bidiyon da ana hira da Mansura Isa. A cikin hira da ake da ta a Freedom ɗin nan, sai ana ƙoƙarin tambayanta wai tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fidda tsiraicin wannan yarinyar, ga suna Maryam Hiyana. Maryam Hiyana nan, abun da ya faru da tana samar shekara 10 ne baya. Sa'an nan kuma ta yi aure, matan aure ce, tana da kuma 'ya'ya. Ya halatta a yi wannan tambayan a cikin al'umma wanda duniya gaba ɗaya platform suna kallon wannan interview da aka yi da Mansura Isa? Ya kyautu? Wannan adalci ne? Wannan zai iya kawo sanadiyar rugujewan aurenta. Mijinta ya rufe ido ya ɗaura mata aure, zuriyar da su rufe ido ba wani koke akai, sun ɗaura mata aure har ta fara haihuwa, tana tara iyalai. Ya halatta a yi wannan tambayan ba neman ta da zaune tsaye ba? Idan yan uwan mijinta ko kuma yara da ba su san da wannan labarin ba, ba su taɓa kallon wannan bidiyon din ba, magana ya tashi a unguwarsu ko kuma a wani area daban, ya zama to an kana tona mata asiri, mijinta ya rabu da ita, gaba kai mu ko baya kai mu. Ku duba inda yan mata suke nan barkete, suke watsi a ƙasar nan, auren ya gagara, sa'an nan wanda take gidan miji ma ana yunkurin fida ita. Wannan alkhairi ne? Aikin jarida ba hauka ba ne, kuma neman kuɗi ba hauka ba ne. Duk wanda kuke hira da su a cikin wayannan platform din gaba ɗaya fa ba illiterate aka tara ba, sun san me suke so, me ke masu, me suke a rayuwarsu. Akwai wanda suke ɗauke da ilimi na karatu na boko, akwai wanda suke ɗauke da ilimi na addini. Za ku yi interview da su, ku ɗauka room details, ku ɗaura shi a social media, duniya su dinga kallo. Zan ba da misali akan wani magana da ne a baya akan ɗan kabo kuda. Yaron nan an zo an kira shi ana interview da shi, ya yi ta maganganu na rashin tarbiya akan maganan gwamnan Zamfara. Kuka ɗauka kuka watsa a social media nan ko ina kalla, har ya kai ga matakin da aka zo ka arrestin ɗin yaran nan a gayan nan. Iyalansa suka shiga cikin wani hali, da abokanansa da yan uwa da abokan arziki. Akwai wani contribution da kuka bayar wurin fitan shi, ko ya sa kun yi deleting wannan bidiyon din da kuka sake da yake duniya? Ku ba ku da wani aiki sai dai tada zaune tsaye kawai. Haka ake interview ne? Haka ake aikin jarida ne? Wannan kuskure kuke aikatawa, saboda wannan bala'i kuke ƙoƙarin haddasawa a cikin al'umma. Ga content daban-daban, me yasa ba za ku kirkiri content ya za a ringa aurar da mata zaurawa da kuma yan mata ba, wanda za ku ringa samun arziki a cikin, kuma sannan ku nemi lahiran ku, ku samu kyakkyawan sakamako ranar gobe kiyama? Me yasa kuke dinga mai da mutane kan ba san me suke ba ne? Yana da kyau ku ringa shan ruwa daidai cikin ku. Duk lokacin da za ku ringa fitowa kuna lalata wani abu da ya shafi koran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ci gaba da fitowa a cikin wannan kafa na TikTok din ko kuma gaba ɗaya platform da ake da su, mu ci gaba da cin zarafin ku, muna tsine muku albarka, muna Allah wadare da ku, tunda ku ba ku san me kuke a rayuwanku ba. Yau kai yanzu daga cikin ku za a iya kawo sunan iyalanku a sa ne, ko za a iya kawo sunan iyayenku ana interview akan su, akan maganan wani abu da ya faru da su na cikin kuskure a rayuwa? Yadda ba za ku so a yi wa iyayenku ba, haka ba za ku so a yi wa iyalanku ba. Haka bai kamata ku wa iyalan wasu da kuma iyayensu ba. Wannan kuskure ne. Ba za mu ci gaba da sa ido muna kallon kuna murena mutane hankali, kuna abin da kuka ga dama ba. So 100 idan za ku yi kuskure, za mu fita mu gaya muku a cikin duniya kamar yadda kuke sa a cikin duniya. Ba za mu neme ku.
A site ko kuma kira ku a waya a cikin sirri mu gaya muku ba. Yadda kuka sake wa duniya, haka za mu sake muku duniya ta kalla. Marasa tunani, marasa hankali kawai. Kuna rayuwa kamar dabbobi, jahilan banza, jahilan wofi. Haka ku ne kawai gidan jarida kawai a duniya, marasa hankali wanda ba ku san me kuke yi ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Khadija Mai Bakin Kiss ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, inda ta caccaki maƙiyanta da suke mata kallon ita ba na Allah ba ne, wato karuwa, inda suke ce mata lalle hakan take saboda an ga ta sayi gida shine ake mata cune. Khadija Mai Bakin Kiss dai ta ja Allah ya isa, sannan kuma ta zazzagi waɗannan 'yan balaja'u domin ta kira su a matsayin wanda ba sa son ci gaban al'umma. Khadija Mai Bakin Kiss dai ranta ya ɓaci sosai domin ta ce tsakaninsu da Allah kuma za su yi shari'a ranar ƙiyama, domin ba su san ainihin yadda ta samu kuɗinta ba, kuma kuɗinta ta same shi ne ta halak ba ta haram ba. To sai dai kuma kun san al'umma, in dai an ganka kana ɗan harka da 'yan hau, to lalle za a ce kai ma hakan ne, shi yasa mutane suke mata wannan kallo. Amma koma menene dai, Allah shi ne masani. Ga faifan bidiyon abin da Khadija Mai Bakin Kiss ta faɗa, sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Faka faka dai na ji mutane da yawa suna cewa wai wuri ya sha ya da kuka magangar coci. Saboda an ɗau wannan dan ƙareren gida an bani guri ya da ku. To idan guri gobara yake tashin wuta saboda azaba, ina ruwanku? Ko da sigari za a danna mai wuta ta tashi, ina ruwanku? Me ya dame ku? Wannan wace irin masifa ce? A TikTok ko Qur'ani kake kwana da shi ka wuni da shi, wani sai ya ce maka dan iska. Kuna ta cewa wai guri ya sha wuta, ya sha hayaniya, ya gaji da kamar ganga coci. To guri ko gobara ya tayar, ina ruwanku? Naku ne? Ya tada gobara ma ya tashi wuta ya ƙone gaba ɗaya garin Kano guri saboda wahala da gwagwarmaya, ina ruwanku? Bashi ko tara ko tsohuwar gaba, ko kuma da wacce take bi na bashi, ko kuma da wanda yake bi na bashi, in na ce karuwai sai a ce in daina. Uban ku ya da kyancin uwarsa. Daga farko ku ji kamar arziki da abin arziki, da ƙarshe bala'i ne zai biyo baya. Zan ci uwar kuma ta waje ya sha wutan nan, ina ruwan ku? Guri ko gasuwa ya danko saboda azabtuwa, meye naku? Ni ba da abin da ku faɗa ko a jikina an tsikari mai kakkaushi, saboda Allah ya gani arzikin burge bawan Allah nan da nake a TikTok da nishaɗantar da shi da mahaifiyarsa. Ya ce babarsa shekarar ta kusan 7 a kwance ba ta da lafiya, amma daga an kamo bidiyo na ya kaga ciwo ya warke, tana ta fara'a, tana jin daɗi. Kyautar jin daɗin wannan ya min kyautar dan ƙareren gida a nan Sharaɗa. Kuma insha Allahu ina sa ran da zan ka kawo karuwa, yanzu ban kawo ku ba, kan ku sunan barayi a zo a tafi da ni. A gurguje dai yanzu abin ya ci gaba saboda an gani na mallaki gidan kaina, ina kwance an hana ni na kwanta. Kowa sai ya ɗauki kitabun Zuhura Zuhura ta WhatsApp ya turo min. To duk wanda ya san ya tura min, Allah ya isa. Kuma yau ne ranar da zan kafe kowa ya duba tashi. A gurguje dai kuma faka faka, Allah ya isa, ba zan taba yafe muku ba maza. Duk wanda ya san ya ɗauka ya tura mini, Allah ya isa. Ni ba miji ba, amma a ringa tura abin da ɗaukar abin da bai dace ba ana tura min, saboda kun ga yarinya full option, double signal, double trafficator, double carburetor, magana kawai ake ta tap sikirin. To wallahi ko da kuɗin ka yadda dija, ko za ka aure ta ko da kuɗin ka, sai da rabanka, barikin ka, aljihunka wallahi. Han.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labaran namu, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa tsohon rikicin Maryam Hiyana na neman sake dawowa, domin yanzu duk inda ka wulga TikTok za ka ji ana wannan magana. Lalle sai dai mu ce Allah ya ƙara tsarewa, amma dai Freedom Radio an caccake su kan cewa ba su kyauta ba kan abin da suka yi tambayar Mansura Isa kan Maryam Hiyana. To baya ga haka kuma kun ji cewa Khadija Mai Bakin Kiss ta ɓarje maƙiyanta, inda ta ce ita ba karuwa ba ce, kar su ƙara mata wannan gatse da kuma neman cune da kan cewa ta siyi gida amma kuma da kuɗin karuwanci ta siya, wanda hakan ya ɓata mata rai ba kaɗan ba, inda ta bayyana cewa lallai tana sana'a kuma a sana'a ne ta samu kuɗi. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.